Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mafi yawancin matsaloli sukan faru ne wai naka shi yake ba da kai. Wannan matsalar da take faruwa a YouTube ga masu tashoshi da yawa a YouTube, 'yan uwa musulmai, ina so na ɗan ja hankalinmu kuma na mana faɗakarwa akan yanayin rayuwa da kuma yadda za ka yi ka ci halak a matsayinka na YouTuber. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu aikata fasadi da ɓarna a doron ƙasa, sannan kuma ya hana mu yaɗa shi. Amma a halin da ake ciki a yanzu, musamman a channel channel na YouTube, babu abun da yake tashi a wannan lokacin da shafuka na Facebook, musamman ma YouTube ɗin, sama da labarai na batsa. Mutum sai ya karanta labarai na batsa ya rinka ɗorawa a shafi a tasharsa don ka samu subscribers, ka samu viewers, ka samu kuɗi. To wannan kuɗin halak ne, ɗan uwa? Wannan kuɗin ba halak ba ne, haramun ne a gare ka. Yadda aka yi waye da bazawara, yadda aka yi waye da budurwa, yadda yi waye da budurwan abokinsa, yadda yi waye da matar yayansa, yadda me amfanin irin wannan a matsayinka na musulmi? A matsayinka na musulmi, me amfanin irin wannan? A matsayinki na musulma, me amfanin irin wannan? Duk fa abun da kake ɗorawa a tashar ka, ka sani Allah yana ganin ka. Kuma wannan abun da kake ɗorawan fasadi kake yaɗawa, gara kai ka aikata shi ya zama baka yaɗa shi ba. Wallahi duk mutumin da ya zama yana aikata ɓarna kuma ya ɗauki ɓarnan ya ɗora ta duniya ta kalla, wallahi tallahi fitina da tashin hankali kam ya taro tsakaninsa da mahaliccinsa. Mutumin da yake aikata ɓarna ya ɓoye, ko a ranar gobe hisabinsa tsakaninsa da Allah da akwai sauƙi. Allah zai kira shi da shi ya ce ka aikata kaza, zai ce na amince ya Allah, ka aikata kaza na amince, ka duka sai Allah ya gama jero masa, tunaninsa ya gama lalacewa. Sai Allah ya ce a duniya ka aikata sai ka ɓoye, sai na rufa maka asiri saboda kar baka bayyanar ba. Rashin bayyanarwanka da kai shi yasa mutane bayina ba su yi koyi ba da barnan da ka aikata, sai kuma na rufa ma asiri. Da haka a nan ma na gafarta maka, aljanna za ka tafi. Me ya bashi aljanna? Saboda gashi dai barna ya aikata, amma me ya ɓoye bai bayyanar aka yi koyi ba. Ku kuma musamman kuke ɗaukan abun kuke ɗora a shafukanku, sama da mutum dubu nawa ne za su kalla. Kuma kuɗi kake nema a matsayinka kuma na musulmi, kana yaɗa ɓarna da fasadi, kana taimakawa a saɓa wa Allah, a aikata zinace-zinace. Labarin zina ka ɗauka kana ɗorawa, kana taimako akan yadda za a yi zina, kuma ka ce za ka zauna. Wallahi ko ka samu kuɗin, wallahi baka yi saka ci kuɗin a cikin kwanciyar hankali ba. Kuma ga can narkon azaba yana jiran ka. Gara ka yi zinan wallahi da ka yaɗa abubuwan da suka shafi zina. Me amfanin rayuwarka? Wata rana ƙasar nan za a tsaga a saka ka, kar ka manta ka mutu amma channel ɗinka yana nan, sai dai in kashe shi aka yi. Ana nan ana viewing ɗin abun da ka ɗora, ana kallo can, kana can ma za a tura maka zunubanka. Duk abun da za ka yi tun da wannan abu ne a matsayinka na musulmi, bai kamata ka yi nazari ka gane me Allah ya faɗa kai, me annabi ya faɗa ba. Dan Yahudawa suna ɗora wani abun sai ka zama karen Yahudawa a matsayinka kuma na musulmi, kana taimakawa Yahudawa, kana taimakawa masu saɓa wa Allah, kana kira mutane su kalli abun da saɓon Allah shi za ka ɗora kuma a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma. Wallahi tallahi wannan babban tashin hankali ne a rayuwarka. Babban tashin hankali ne a rayuwarka. Babban tashin hankali ne a rayuwarki. Wallahi wata rana wannan ƙasan da kake kallo ita za a tsaga a saka ka, ita za a tsaga a saka ki. Me za ki samu? Wallahi sai abin da kika aikata, sai abin da ka aikata. To ka tuna man ɗan uwa. Har yanzu wallahi kana da sauran dama, kuna da sauran dama, ku masu ɗora irin wannan bidiyoyin munana. Ku goge su, ku cire su a cikin channel ɗinku, sannan ku yi istighfari. Amma wallahi kuka ci gaba da yin wannan abun, ku yi nazari, dan ba ana gaya muku abun da kuka sani ne ake gaya muku. A matsayinka na musulmi wannan ba halinka ba ne, hali ne na arna. Wallahi wannan kwata-kwata bai kamata da ɗabi'arka ba, hali ne na arna. Allah ya kiyaye, Allah ka ji mu ka gafarta mana. Wallahi a kiyaye wannan abubuwan, tashin hankali ne fiye da tunani. Kuma wallahi masu akwai wanda suke kallon wannan abun, sanadiyan kallon wannan abun wallahi suna faɗawa zina. Wasu kuma suna faɗawa su kama gaban suna matsa shi sai ya fitar da abun nan. Me amfanin haka? Allah ka ji mu ka gafarta mana.